Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jerin gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic guda mai taken Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana a wannan wata mai alfarma, ya sa mana cikin ‘yantattun bayinsa. Amin ya hayyu ya qayyum. Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Muna farin cikin sanar da ƙasar Hausa akan wannan gagarumin tafiya da ya same mu na kamfani Farhan International and Investment Limited, wanda aka buɗe ma sabuwar ƙasar Hausa sabon tarihi. Wannan kamfanin na da kuka ga an buɗe ba na kowa ba ne, naku ne. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da kullum muke ta ƙoƙari mutanenmu su hankalta. Ba yanda za a yi mu iya gina yankinmu sai mun haɗu, kuma sai mun kasance tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, shine za mu iya share dukkanin dattin da yake damun mu. Akwai wata karin magana take cewa daga lokacin da mutane suka haɗu suka cure guri guda, sai ƙarshen maganan ta ce za su iya ture ko za su iya matsar da mountain. Irin ya zan ce mountain ne da Hausa? Sorry, ya yi skipping ina mountain dai, misali kamar tsibiri haka. Har in mutane suka uniting kansu, when people unite themselves and become strong as one with the unity flag, sai aka ce they can be able to push the mountain. So mountain ɗin me za mu pushing? Poverty. Mountain ɗin me za mu pushing? Hmm? Different things. To amma dole sai mun yi investing, mun tafi ta inda za mu iya fitar da aya a rogo. Kuma muna baran addu'o'inku, ƙudurin da aka ɗauka na alkhairi Allah ya taimaka ya sa hannu a ciki, saboda sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi za ta tabbata da ƙarfin Allah. Ina ɗaya daga cikin board of directors wanda ya kasance an bani sakatare na wannan kamfani. So muna yi ma Allah godiya, Allah ya dafa mana. Ga Farhan na sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi, ga Zahid duka a ina? A northern part of Nigerians. Sannan kuma ga kamfanoni da za su biyo bayan wannan fa. Dukkanin wani wanda ya kasance he is ready, everly ready. Wallahi we really appreciate his effort. Kawai abin da muke nema Allah ya mana. Dukkanin abin da zai kasance zai gotar da mu ko mu sa son zuciya, ya Allah kada ka bar mu. Ya Allah ka sa muna yi domin ka ne. Kuma Allah, wannan niyya da muka ɗauka ƙuduri na alkhairi ne. Ya Allah ka tabbatar da ƙudurinmu akan alkhairi ga wannan yanki da ahalin cikin wannan yanki. Ya Allah, dukiyoyinsu da suke rasawa wanda ya kasance ana samun maha'inta, ya Allah ka tsare musu, ka kare mu baki ɗaya. Waɗanda aka ɗauka musu kuma Allah ka maida musu da alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Akwai abubuwa guda uku wanda za su suka faru suka jeru a guri ɗaya. Kuma waɗannan abarbaɗan abubuwa ne wanda ya kasance dukkanin mai hankali da yake bibiyan ilimin zai gani. In dai kana bincike, kana bin content, za ka ga abin sun faru. Allah ya saka ma Coding Master da alkhairi, Ismail Umar Aliyu, wanda ya kasance yana defining code based on a yanda suke tafiya na ilimin taurari. Amma da yawan mutanenmu ba su fahimci me bawan Allah nan fasihi yake ƙoƙari ya nuna ma jama'a a kai ba. Ɗaya daga cikin abin da zai baku mamaki, AY Usman ya yi bayani akan wani fim da ya kira fim ɗin Tuna Baya. Yake cewa at the end of the day an kai ƙarshe suke tambayan yaron ya taimake su, ya ce bayan da za a iya taimakon su har sai wasu taurari sun fita. Har sai wasu mene sun fita? Taurari a fim. To bari ku ji abin da yake faruwa. Waɗannan taurarin guda nawa ne? A fim ɗin yaron sai ya ce guda bakwai ne. In ka kalli rainbow currency da suke ta faɗa wanda zai riske ka nan ba da wasu lokuta masu daɗewa ba, shi ma sai ake kallon shi da kala guda nawa? Bakwai ne.
To cikin hukuncin Allah an samu abu guda uku ya faru a cikin uku, amma waɗannan abubuwan guda uku suna dividing kansu ne without a remainder. Su waɗancan abubuwan guda biyu kuma suna dividing kansu ne without a remainder. In ka ɗauke su ka haɗa su ga baki ɗaya, za su fitar maka da code ɗai 14. Waɗannan uku uku in ka cire su za su baka uku ne. Menene formula? 3.14. Menene watan da aka tsaura aka ƙirƙiri Pi ɗin da kake gani? On 14 of March, wata na uku a cikin 14 ga watan uku. A wane shekara aka fara? An ka ɗauka za ka ga shekaran 2019. Wane shekara ne za a yi launching ɗin shi? 2025. In ka cire shekaran shi nawa a duniya? Shida. Uku divide by 3, 6 divide by 2, it will give you 3 still. So suna tafiya ne akan code. Shi yasa na ce duk Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ɗaya daga cikin abin da za ka fara ɗauka ka ɗora a kai, ba molanka, ba irin na uku kwabo, babu bakan damiyan ba ma guje, babu je ka ka dawo. Ka nutsa bincike, ɗan uwa, wannan abin yana nan akan wayanka. The only thing in za ka iya sacrificing ka shiga wannan jami'ar da take da professor a ciki, take da doctor a ciki, take da mene student masana philosophers a ciki, take da asalin mutanen da suka karanci psychology a ciki. Wallahi iya ilimin da muka samu a Pi, ni wallahi Pi ya gama biya na. Ni wallahi ilimin da na samu a Web3 under Magarel Alkhairi ta biya ni. Ni waye wanda na samu based on civilization na duniya da in aka yi wani abin sai dai in yi dariya. Ni na samu commitment ɗin ilimi da wayana wanda da ba don haka ba da wani abu nake yi. Maybe na tare a Facebook ko a TikTok ko wani abu da is not going to secure my life in the near future. Sai Allah ya kawo mana Pi, ya kawo mana Magariyar Alkhairi. Duka a ciki za ka ji bayanin da nake so na isar maka na Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin alkhairi. Tambaya ta ta farko wanda nake so mutane su gane, wasu da yawa suna tunanin bai kamata gwamnati ta shiga cikin harkan crypto ba saboda ba za ta samu karɓuwar da ake samu ba, ko za a iya sa wani sentiment a ciki. Duk abin da za ka iya faɗa, za ka faɗi abin da kai ka fahimta ne, amma ba wani abu da zai tafi ba tare da governmental body ka yi tunani is going to live stand still and live strong in life. It will never happen saboda there must be a regulation. Dole wannan abin yana da buƙatan kulawa da dubiya. Suwa za su kula? Gwamnati. Magana ta farko. Me yasa Pi Network ba su fara pushing ɗin shi ya tafi inda suke so ya tafi ba har sai da Donald Trump ya zo? Me yasa Bitcoin bai harba ya wuce dala 100,000 ba har sai da Donald Trump ya ci zaɓe? Me yasa a cikin ranar da aka tabbatar da cewa Donald Trump ya ci zaɓe, shine na 47, Bitcoin ya kai dala 109,000? Me yasa Donald Trump ya fito ya yi maganan zai ɗauki wasu coins suka yi reserving ɗinsu a matsayin asset? Me yasa aka ce za a yi amfani da XRP wanda yake ƙarƙashin Ripple, ko Ripple ne ko XLM, wanda yake ƙarƙashin dai wani coins? Wannan coins ɗin is affiliated to Pi Network. Under ina suka fito? Stanford University da take California. Me yasa? Duk wannan abubuwan ya kamata ka ɗauka ka ɗora shi a mizani, saboda Donald Trump yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kasance suna da interest on cryptocurrency. But in ba za ka manta ba, na faɗa maka wannan abin siyasa ne tun a can baya. Zai dawo yi making wave ɗin da yake so ya making saboda America ta ci gaba da riƙe wannan super power, saboda nobody can be able to beat her on that position. Duk abin da ka sani na blockchain da yake juyawa a duniya tana da masaniya, ita ta fara integrating ɗin abinta based on kuɗi da ake bugawa. Kuɗin da ake bugawa ya kasance kuɗi ne wanda yake buƙatan daraja. So na takaddan receipt ne. Abin da yake ɗaukan shi zama kuɗi number da yake jikin wannan takaddan ne. So yanzu me za a yi? Za a yi adopting wani kuɗi sabo wanda duniya za ta mu'amalance shi, amma sai suka ɗora shi akan fage na ilimi. Wani bawan Allah ya zo wajena ɗazu. Ya ce min, "Malam Sadiq, na garzayo da gudu ne ba don komai ba saboda na isar maka da wani saƙo. Shehin malaminmu yana karantar da mu, sai yake ce mana akwai abubuwa da za su faru a wannan shekara. Allah ya sanar da shi ilimin taurari. Sai ya ce akwai wasu taurari guda shida tunda suka ɓace a duniya yau shekara 300 ba su ƙara bayyana ba, sai a Januwarin nan suka bayyana aka gansu." Ya ce to abin yana siffantar da abu guda uku duk lokacin da ya kasance waɗannan taurarin sun bayyana. Bayan shekara 300 taurari guda shida suka nawa?
suka bayyana. Shekara na 300, taurari guda shida, in ka haɗa za su baka tara. In ka raba tara gida uku, duka zai ɗauki maka mene? Uku uku without a remainder. Abu uku ne bayanin yana ciki ɗaya, amma duka sai ka duba. A wancan fim ɗin yaron sai ya ce maka guda bakwai. A crypto a rainbow currency da suka faɗa, sai ka ga kalolin rainbow guda nawa ne? Bakwai ne. In ka ɗauki waɗannan kalolin guda bakwai ka ce plus 7 plus 7 zai baka 14. Sun fito. Wancan guda ukun na shekara 300 da suka shigo zai baka 3.14. In ka ɗauki wannan ka aje a kan 9 zai baka 2019. In ka matso da shi ga baki ɗaya za ka ga 2019 14 of March ta fita. Shidan fa za ta fita maka ne akan shekara 6 da aka ɗora Pi Network. Shine code ɗin da suke ta tafiya. Me wannan bawan Allah ya faɗa min? Sai ya ce, Malam Abubakar Sadiq, malaminmu ya tabbatar mana da cewa matasa za su samu kuɗi da ba a taɓa samu ba. Sai ni da abokina muna mining Pi Network da Sidra, sai mu kalli juna, wanda mun san bai da alaƙa da wannan abin. Sai ya ce amma akwai wani abu da zai faru bayan abin. Sai ya ce amma kada hankalinku ya tashi. Ya ce mulki zai koma hannunku matasa, amma waɗanda suke da kwaɗayi a cikinku kuma ba za su samu ba. Na ce Allahu akbar. Yau ga bayanin da muke ta gaya ma mutane, mu daina handama da babakere, mu daina baƙar son shugabanci, mu daina son sai mun nuna cewa mu wasu ne, mu sauƙar da kanmu, mu ƙanƙan da kanmu, mu tawalu'u. Ba yin kanka ba ne, yin Allah ne. Jama'a ne za su nuna ka a matsayin shugaba. Sai ya ce kuma dukkanin waɗanda suke da wannan burin, ya ce ƙarshe za su yi faɗa da mutanensu kuma ba za su samu abin da suke so ba. Allah yana nan ya aje wasu bayi a doron ƙasa waɗanda jama'a za su kawo kuma su musu aikin dan Allah. Sai ya ce sannan kuma akwai mutuwa. Still sai bawan Allah ya faɗa mu Malam Sadiq, sai muka ƙara kallon juna. Ya ce wasu za su mutu. Da ya tashi bayan sun koma gida sai yake kallon akwai abubuwan da shi tunanin shi, sai ce Malam Sadiq, akwai abubuwan da nake kallo waɗanda za su iya tabbatar da hakan. Sai na ce kamar me da me wannan abun? Sai yake gaya min cewa waɗanda ya kasance ba su yi wannan abun ba, in suka ga abin da mutane suka samu, hassada za ta kashe su. Waɗanda suka zalunci mutane, wasu suka fahimci cewa an zalunce su akan abin, ba kowa ba ne zai iya haƙuri. Wasu kuma arzikin sun ƙi yadda su yi amfani da shi ta inda ya dace, za su yi motoci, garin guje-guje su rasa rayukansu. Wallahi da bawan Allah nan ya dinga lissafa min abin, sai na ga yana ajiye min bayanin akan faranti ina kallo. Dan uwa, kar ka yadda da cewa ka san komai, akwai abin da wani ya sani wanda zai zo ya isar da kai, ka isar da al'umma don su gani. Kullum ƙofa a buɗe take, kullum in na yi kuskure ka kira ni zan ce maka na gode. In ka kira ni ka zage ni zan ce ka yi haƙuri. In ka kira ni ka ce min ba ƙauye jahili, kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa min, ce me nake yi, kai haƙuri, ɗan iya abin da na sani ne, ba komai na sani ba. Ina ma Allah godiya da ya maida ni hakan har ka gane ni ba ƙauye ne, kuma na yi ma Allah godiya da kuma ka gane ni jahili ne. Ka yi kyauta da abin da kake da shi ne, ni kuma ina kyauta da abin da nake da shi. Zan yi maka addu'an shiriya, Ubangiji ta'ala ya shiryatar da kai, ya baka ilimi mai amfani wanda za ka amfanar da al'ummansa. Rayuwa ba ta da tabbas. Dan ka ganni yau, gobe ba za ka ganni ba. Dan ka ji muryata yau, gobe ba za ka ji muryata ba. Hasafi ma ka ji muryata ne baka taɓa ganin fuska na ba, haka har in koma ga Allah ma ba za mu haɗu ba. To amma menene riba na da kai in na zo na yi maka ƙarya? Menene riban da ni zan samu ko wata ɗaukaka da zan samu in na zo na ce maka waye? Ni a'a, ni ba haka nake ba. Ni a cikin ƙauyawan ma ni ba ƙauye ne, saboda ni ɗabi'ata ta sha bamban gaskiya da sauran mutane. Gaskiya ne, ni na san haka. Duka dai muna neman roƙon Allah ta'ala ya mana gafara, ya yafe mana zunubanmu, ya zaunar da digadigenmu a kan gaskiya, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Me yasa na ce mana Juma'a mai kyau tun daga Laraba ne za a gane ta? So nake yi kaga tun daga lokacin da muka shigo wannan wave ɗin, da yawan mutane suna samun rufin asiri na kuɗi. Da yawan mutane suna samun rufin asiri, wani bai taɓa riƙe miliyan 1 ba ya riƙe, wani miliyan 2 ya riƙe, wani uku, wani 500,000, wani 600,000, wani 700,000. Me kake tunani in Juma'an ta tsaya da kyau da ƙafafunta? So Juma'a mai kyau tun daga Laraba. Tun ranar Laraba muka fara gane cewa wannan tafiyan da muke yi akwai alkhairi a ciki. To gashi kuma Juma'an za ta shigo a Friday.
Wanda ni da kai ba mu taɓa tsammanin me za mu iya gani ba. Har yanzu ban ce ma mutane ga abin da za ka gani a Pi Day ba, ga abin da za ka gani, amma na san cewa mutane za su ga wani financial shift ɗin da ake gaya musu. Na san cewa mutane za su ga economic reset ɗin da ake gaya musu. Na san mutane za su fahimci cewa a Pi ɗin network ɗin kuɗi ne, tunda me yasa aka ce a je a yi Pi da shi with local merchant? Kar ka raina sana'an da kake yankan akaifa ne, in kai pioneer ne ka ce a biya ka da Pi ɗin. Aski kake yi, kamar ni yanzu da nake aski, nake da shagon aski, in ka zo ka ce za ka biya ni da Pi, I appreciate, zan karɓa. Adoption ɗin shi da ake so no ka yi shine sai aka ce maka, "What do you do for Pi?" Ka taɓa tuna wannan kalmar? Shin me ka taɓa aikata ma Pi for adoption ɗin? Sannan me aka ce contribution na with the effort of a community? Shin mun zo mun yi folding hannu ne muna son ya zama kuɗi mai yawa? Na sha faɗa mana wannan maganan tun a baya. Waɗancan mutanen sun yadda sun tsaya da kafafunsu saboda su ɗaukaka darajar abin. Mu me muke yi ma abin? Shin mu muna ƙoƙari wannan blockchain ɗin ya recording abin da muke yi ne na GCV, ko kuma a muna yi? Duk yanda za ka yi transaction na Pi, you are free ka yi, but amma me ni da kai ba wanda baya son Pi ya zo da daraja, saboda kayan nama ba zai taɓa kashe kura ba. Kuna ganin abin da ya faru a Ledger na Sidra. Ina ganin mutane suna ta cewa a Sidra ba zai zo a haka ba, Sidra ba. Ya ni da kai za mu so Sidra ya zo a $2? Mu yi ma kanmu adalci. Ya ni da kai za mu so Sidra ya zo a $3? Mu faɗi gaskiya. Amma me yasa muke denying alkhairi da muke nema kuma? Wannan wani irin yi ma kai ne? Kawai mun zama mugayen madambata, muna son abin a zuciya amma muna nushin abin. What kind of life? Kun gane? So what are we going to do? The effort we build, consistency we drive, and we reach the sky limit of our desire. By what action? By taking any necessary places. Mu tabbatar da we become an equilibrium in economics. Saboda we are shifting from olden or traditional means of payment to what? To digitalized means of payment. So me ya kamata mu? We should create value to what we have. Ya za ka shekara 6 ka ce za ka yi, ba za ka yadda ka creating ma Pi value ba? Ya za a yi ka ba da ID document ɗinka ka siyar da shi a $2? Ya za a yi ka ba da datanka, lamban gidanku, lamban wayanku, jihar da kake, ƙasar da kake, layinku, kuma ka je ka sayar da shi a $2? What kind of life do you think you are going to live? And wannan expensive life ɗin ya fa ba fa ya tsaya ba ne, zai ci gaba da tafiya ne. Abinda zai zo ya ƙara kalla, ka ƙara kalla. Na faɗa maka cewa abubuwa guda uku sun so su faru a duniya. Addu'a Allah ya taimake mu ɗaya ya kau. Addu'a Allah ya taimake mu biyu ya kau. Na ukun shine nake tunani yanzu za a riƙe ma igiyar, kuma za ta yi ma manya tarnaƙi. Kamar me? Abu na farko, an so a ƙirƙirar mana coronavirus ta biyu. Ubangiji ta'ala ya yayyafa ma abin ruwa, ya tausaya mana, ƙaiƙayi sai ta koma kan masheƙiya. Muna yi ma Allah godiya. Abu na biyu, Ubangiji ta'ala ya tausaya mana, yaƙin ya tsaya iya su, sai taɓa mana ‘yan uwa musulmai da suka yi a Gaza, sai Iran da ta ɗauki mataki, sai yanda aka rasa yanda za a yi da Iran ɗin, sai suka ga abin nan ba zai yiwu ba, yanzu sai suka koma kan ina? Tattalin arziki. Da yake su suka creating ɗin kuɗin, sun san yadda za su yi manipulating ɗin kuɗin. Da yake su suka creating ɗin kuɗin, sun san waɗanda suke so su janye kuɗin a hannunsu. Ba wasu da suke so su janye kuɗin illa baƙaƙen mutanen da suka mai da ɗan adam ya zama kadara. Kullum suna yi muku wayo, suna manipulating ɗinku. Su ne za su zo su ce sun ba ku aikin yi, su ne za su zo su ce sun zo da NGOs, su ne za su zo su ce LGBTQ, su ne za su zo su ce Sky Girls, su ne za su zo su ce Aja, su ne za su zo su ce kaza. Dukka waɗannan organization ɗin a ƙarƙashin UNICEF da aka ƙirƙire su, Donald Trump da ya zo sai ya daƙile su. Da daƙile wannan masifar, abin da ya recovering under office ɗin Elon Musk, sai da aka yi recovering 600 billion US dollar. Daga zuwan Donald Trump zuwa yanzu, daga lokacin aka gane cewa Boko Haram kansu an ba su 2 point something billion through Nigeria. Daga wannan lokacin still, a matsayinka na mutumin da yake da hankali wanda zaka kalli to menene ya janyo waɗannan abubuwan suke faruwa da mu. NGOs ɗin nan yanzu they are no more functioning. Dukkanin wata ƙungiyoyi da ake tallafa ma kuɗi ƙarƙashin America ta daƙile. Bashin da ake binta tana so ta biya.
Da yaya za ta biya bashin? Sai ta tsaya tsayin daka duk waɗannan corrupted and illicit transaction of money flowing based on da ake karɓa akan taxation ɗinsu sai suka dakatar. Amma ni da kai muna nan muna cewa abu kaza ba zai tabbata ba, ƙarya ne. Ni da kai muna nan muna kallon cewa dukkan abubuwan da ake yi ba haka ba ne, labari ne. Ba ka ƙaryata ilimi in ka bincike shi. Sai dai in ya yi maka girma ya sha bamban da hankalinka, sai ka ƙara natsuwa ka bi shi. Saboda akwai abin da zai kama hankalinka a ciki. Wannan shine ƙa'idar tafiya. Yanzu menene yake nema ya faru a duniya? Donald Trump ya yi magana akan waɗannan coin-coin gabaki ɗaya da tashin su 2% suka ƙara. Ba su ƙara tashi ba sai suka ƙara sauka, ake ta liquidating kuɗaɗe. Me yasa ake liquidating kuɗaɗe? Saboda akwai regulation da zai shigo cikin harkar cryptocurrency wanda da babu. Me yasa aka samu 4 point something trillion na market cap na cryptocurrency yanzu ya koma 2? Dalili, waɗancan mutanen dark forces ɗin da aka daƙile su a America, aka sa ƙafa aka danne su, suke ƙara kuɗin nasu ne yake gurin. Ba zai yiwu a reshuffling kuɗi ba ne sai an karya wasu mutanen da suke da ƙarfi. In ka bugi maƙiyinka akan tattalin arziki, to sai ya bar garin. Shine za ka yi shimfiɗa sabuwar alƙaryar da za ta tafi kafin ya dawo bayan da za ka yi. Wannan abin fa ya taɓa su Elon Musk, wannan abin ya taɓa su Warren Buffett, Jeff Bezos, wannan abin ya taɓa mutane masu kuɗi a duniya mabambanta. Su Mark Zuckerberg duka ya taɓa su, ya taɓa su Bill Gates. Abin da Elon Musk ake tunani ya yi asara almost 150 something billion US dollar. Abin da ake tunani ya yi asara. Amma a ƙarƙashin ofishinsa kuma ake gudanar da wannan tafiya ta Jasara Nisara. A ƙarƙashin ofishinsa ake tafiyar da wannan quantum financial system ɗin. A ƙarƙashin ofishinsa ake so a redempting harkan tafiyar kuɗi wa currency reset. A ƙarƙashin ofishinsa ake so a shimfiɗar da wata kuɗi a duniya wanda mutane ba su ankara ba za ta riske su. A still magana da Donald Trump zai yi na biyu, ake sa rai in ya kuskure ya ambaci Pi, duk da Pi yana exchange, har in ya ambaci Pi, saboda yanzu ba wani cryptocurrency da yake samun adoption a America kamar Pi Network da ake amfani da shi yanzu a groceries, restaurants, har gidaje da ake so ake bayarwa akan Pi ɗin. To za a iya skyrocketing a exchange ɗin ma, zai iya skyrocketing ya kai $100 saboda zai buga plus 200. Ka gane abin da ake so a faɗa ma? Yanzu kana tunanin cewa dolen dole ne a bayanin da waɗannan mutanen suke sai kaji sun ambaci Pi? Ba za su ambata ba, amma za ka ga suna ta insisting akan stable coin, stable coin, stable coin. Bankin America ya tabbatar da cewa ya gama tsarawa chief regulatory yana buƙatar coins ɗin da ya kasance is stable, amma coin ɗin sai yana da abubuwa guda huɗu. Sai ya kasance very efficiency, wide adoption, user friendly and low volatile. Wannan abubuwan guda huɗu sai ka ɗauki Pi ka ɗora shi akan mizanin hankali. Har in yana so ya zama stable coin sai yana da wannan. Bayanan da suke fitowa akan abin da za ka yi no sai aka ce ecosystem with a decentralized network. Decentralized network DApp ne ko will give an opportunity to financial freedom that the pioneers are the one to decide the value of what they have. Jiya aka rubuta wannan magana. Ecosystem ɗin da zai zo shi zai ba ma pioneer dama su deciding value ɗin da ake so su amfani da shi. Jiya wane value ake amfani da shi? Yau wane value za a zo a amfani da shi? An baka dama ne a matsayinka na ɗan kasuwa, kowace irin sana'a kake, ka je ka yi rijista da Map of Pi. Amma ba za ka shiga cikin ecosystem ba sai ka zama verified KYC with an account na Pi Network. To waɗancan kuma waɗanda suke exchange fa da suka jibga, su ba sa cikin wannan layin tafiyan tsarin fa. Dole sai kana da account ɗin Pi Network. Shine za a samu wide adoption ɗin na 8 billion mutane na duniya da za su yi joining network ɗin. Su ɗauka su yi mining, a ba su KYC su yi, a tura musu coins ɗin su su tafi. Abinda mutane suka kasa ganewa shine an ce Pi Network is a wallet ɗin Pi Network is non-custodian wallet. Ai ba wanda zai isa yake da zai mu'amalanci ko ta'ammali da wallet ɗinka. Ni da kai duka mun san haka ne. Ai da yawa mafiya mutane suna kallon cewa har an fa ya shiga wallet ɗinka ba wanda ya isa ya kwashe. Hatta kotun ba su isa ba. Me yasa suke revising ɗin migration ɗin yanzu? So ka sani, na taɓa faɗa ma mutane nake cewa ba maganan decentralized a tafiyan Pi Network. They are full control. They have full control of what their project. They have full control. So maganan cewa Hatta sanctions ɗin da kaga ana sa ma ƙasa akan dala, wallahi in ƙasar ku ta yi laifi ma America, za ta ɗora sanctions akan Pi, kuma ba za ku yi amfani da shi ba saboda wannan code ɗin da za su haɗa na tsakanin mene ICO Basel 3 na Quantum Financial System. Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yana da kyau mu tsaya tsayin daka mu kalla, kar mu cuta kanmu, saboda yanzu an ƙara ba mu dama ne da za mu yi boosting economic ɗin yankunan 'yan kasuwanmu da kuke pioneers registered with Pi. Already ka gan shi ya zama kuɗi. Go and register with it, kai accumulating ɗin shi. Wannan abin shine zai determining ɗin economic standard ɗin da zai tsaya mana a yankunan mu kullum. Ba wata alƙarya da za ta yi taka rawar gani in ba ta da arziki fa. Babu. Wallahi babu, ni da kai mun san haka. Menene zai tafiyar da mu mu samu wannan arzikin? Sai mun nemi wannan kuɗin yanda muke fitowa mu nemi kuɗin takarda tuƙuru. Wannan ma 'yan kasuwanmu da kuke da dama, wallahi ya kamata ku shiga wannan abin. Wallahi zai taimake ka, zai yi keeping ɗinka with, kar ka damu, go and do it. So komai zai iya faruwa. A wannan watan, a 14 of March, akwai lunar eclipse da zai faru, wanda hakan yana faruwa ne, ya faru a 2014, ya still to 2015. Wannan abin ya ƙara faruwa a wajajen 92 94 na lunar eclipse ɗin nan. Amma duka abin da yake faruwa, in ya kasance wannan lunar eclipse ɗin irin kaman lunar eclipse da zaka ga kaman wata ya zama wani kala haka, ka gane? To wannan abin prophetically abin da suke kallo, suna kallon cewa duk lokacin da wannan abin ya zo ma duniya, akwai abubuwa da suke iya faruwa na canjin yanayi wanda kuma suke zuwa da wani alkhairi. Ka tuna wancan taurarin da malamin ya bada bayani? Ka tuna wancan taurarin da a wancan fim ɗin suka faɗa? Ka tuna? So duk abin da suke yi sai sun yi maka fim ɗin shi. Yanzu kana gani ai waƙoƙi kala nawa ka gani wanda ƙasashe suke releasing akan Pi Network? Mu je ko da AI ne, is a motivation da yake motivating wasu mutane. Akwai wanda in ba a iya kama shi through bayani ba, za a iya kama shi through waƙa. You now realize that akwai wani abu a cikin wannan abu, saboda waɗanda suke tafiyar da abin psychologically masu ilimi ne in ka kalle su. So yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, wannan abin yana da matuƙar fa'idan gaske wanda ya kamata mutanen mu su koma su kalla abin su nutsu. Kuma duk iya abin da za a iya faɗa maka an faɗa maka a baya, amma kullum abin da nake nuna ma shi, ɗan adam alƙali ne na kansa. Ɗan adam alƙalin kansa ne. Yanzu da yawan mutanen da suke expecting za a ba su Pi ɗinsu za su siya, an yi reversing shi. Mafi yawanci an yi reversing Pi ɗin. Ya aka yi za su iya reversing abin da kuma aka ce ba za su iya? Ka gani? Ba yanda za a ce za a tafi da kuɗi babu regulation. Babu. Shi ɗan adam baka barin shi ka ce ka saka mishi mara ya je ya fitsari. In zai kasance ba shugabanci, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. So dole ne sai mun tsaya mun kalli abin, mun iya bibiyan abin, sannan kuma mu bi abin sau da ƙafa. Dukkanin wanda ya kasance yana da haƙuri, Ubangiji Ta'ala yana tare da shi. Dukkanin wanda ya kasance aka ce yana da haƙuri, to zai dafa dutse ne ma har ya sha romansa. Mai haƙuri yana cimma rabo. Mai haƙuri mutumin kirki ne. Mai haƙuri da yake tafiyar da rayukan shi da mu'amalan shi akan gaskiya, Ubangiji Ta'ala yana haɗa shi da mutanen da za su ɗora shi akan turba ta arziki. Ba lalle ba ne sai a Pi Network za ka yi arziki, kazalika ba lalle ba ne kuma dan rashin Pi Network za ka yi talauci. Allah baya haka, shi Allah adali ne. Abinda kullum nake ƙoƙari mutanen mu su fahimta a nan shine, in ka riƙi gaskiya, ba kai ba ne za ka bi layin garinku kana ni mai gaskiya, a'a, jama'an da ka mu'amalanta ne za su isar da wannan saƙon a kanka. Daga lokacin kuma arzikinka zai riske ka, saboda wani zai ji duk duniya yana so ya haɗu da kai saboda ya ganka, ya gane ya mu'amalarka, ya gane wane yanayin rayuwa kake ciki ma kanka, ya gane ya za ka yi ka mu'amalanci dukiyar da ba taka ba, ya gane haka za ka gani kafin ka ankara kun kun ɗin tana hawa kanka, wallahi an gama. Saboda ni na yi imani da cewa addu'a tana canza ƙaddara. Za ka roƙi Allah akan wani abu, Allah sai ya ga wannan abin in ya baka zai iya halakar da kai. Ubangiji Ta'ala saboda yana son ka sai ya sauya maka da abin da ya fi alkhairi.
Ko ya baka a lokacin, ko kuma ya hana ka, ko ya kasance ka je lahira ka samu sakamako mai ƙwarin gaske. Ina mana fatan alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya yafe mana kurakuranmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.